Malam ce ni da matata muna zuwa kasuwa tare saro kaya, tana siyarwa mata. Malam, tafiyar da muke yi tare da akwai laifi? A, babu laifi, a haka ya kamata ma. Duk abin da kake ka shigo da matarka ciki, zaka fi samun sauƙi. Dan duk mutum yana son su yi rigima da matarsa, to ya zama komai nasa bata sani ba, komai nata bai sani ba, to sai an yi rigima. Kullum a cikin zarginka take baka da gaskiya, kullum a cikin zarginta kake baka da gaskiya. Amma an ka dawo da kasuwa, musamman in an ta yi kyau, ce, "Hajiya, zauna mai hira. Yau na samu kwastoma 20, wasu daga Nijar, wasu daga kaza, wasu daga Kamaru, wasu daga kaza, kuma na yi ciniki ba laifi." Aka ga mata abin da ka sayar, an ka ta gane yau akwai kuɗi. Na yi ciniki sosai yau, a cikin farin ciki nake layi, kuma abubuwa da yawa sun faru yau a kasuwa masu faranta rai da kaza. Cike kuma a gida me ya faru? Wallahi ni kuma yau na yi baki huɗu, ɗaya wata ta zo neman taimako, wata ta zo, wata uwarka ce ta zo, ɗaya ta ci abin ta na ta zauna. To kaga ka ɗan gaya mata shashin labarinka, ka gaya mata shashin labarinka. To da nan ake fahimtar juna da mace. Mu da muke da wa'azi yanzu, muke da awa, duk mun zubo matan mu a ciki. To da haka yanzu ko kwana 3 suka yi basu ganni ba, sun san ina na tafi wajen wa'azi, saboda su ma na tashi sai ta kwashe su mu tafi wa'azin tare. Idan kana harkar wato kasuwa, ka dinga sanar da matanka shashin wani abu na rayuwarka. Kuma ko ba za ka ɗau shawarar ta ba, ka ce, "Me shawarar ki ne akan wasu kaya na siyo suka matse min, sun ƙi siyo? To wasu na bani shawara in ajiye har sai lokaci, wasu kuma suna bani shawara in siyar. Ke in ke ce, wace shawara za ki bayar?" Wallahi sai ta ka buɗe ƙofar hira. Rashin hira da matanmu yana sa su shiga damuwa. Rashin hirar su yakan sa su je su dinga hira da wasu a social media, ko su je su hira da wanda za ta bata mummunar shawara. Kai in baka hira da matarka, abin da ya shafe ka ma sai ta nemi shawarar wani ko ta nemi shawarar wata. Sai wata bazawara ta ki auruwa ko ta ki zaman aure, sai ta buɗe wani platform ta ce, "Ina ba wa ma'aurata shawara." Sai matarka ta ce, "Anti, mun yi faɗa da mijina, ya kwaɗa min mari, ya hankaɗe ni." Tab tab, kin bani mamaki ma wallahi, me yasa biki rama ba? Ta ce, "To ba komai anti, insha Allah in ya sake mari na zan rama, kuma zan ci kwalarsa, kuma zagin da ya mun zan rama." Yawwa, to shikenan, sai miji ya zo a ransa a ɓace, ta tsokane shi, ya kai duka ko ya kai mangari, wanda shari'a dama ta hana kai mangari da duka. Ya kai mangari da duka, maimakon ta je ta ga iyayenta ko ta faɗa zuwa ya mafaɗa, sai ta rama. Ta ci kwalar, sai ci kwalar ta ce, "Ga takardar ki, tafi gida." Ya ta isa gida ce, "Anti, na rama, ya sake." Ta ce, "To masha Allah, za a sake a cikin group admin. Kin shiga group admin. Mu kafa ƙungiyar kare haƙƙin mata. An samu domestic violence, an ci mutuncinki a cikin gida, ki fito waje, mu zo mai gwagwarmaya nema mata yanci." Shikenan, daga nan aka kafa ƙungiyar nema mata haƙƙi. Sai ka ga mafi yawansu duk ba su da aure kuma suna nema mata haƙƙi. Ta hure mata kunne. Amma an ta samu mai hankali sai ce, "A'a, bai kyauta ba, annabi ya hana mari, shari'a ba ta yadda da duka ba. Yanzu ya zai da keki kuma kina aba, amma bai kyauta ba. Bari insha Allah za mu same shi a gyara. Kai zo, me yasa ka mare ta? Yanzu dan Allah abin da kai daidai ne? Haba hajiya, ka dawo zaman da kuka yi da kaza da kaza, haba, ba ta haƙuri." Ya yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba. Kin haƙura? Ina haƙura. In baki haƙura ba, idea da biya ki wani abu. A, na haƙura, ba komai, ai baban ƴaƴana ne, kuma mun zauna sosai, na yi haƙuri. To kai kuma kaka saki, da Allah ji a daidaita, to ayi salati ga annabi, sai ka tashi ka tafi. To kaga wannan shine mai counseling, wancan kuma cancel take yi. Ko me bambancin su da kai dan boko? Da cancel na gogewa da council na to me wajen karanta su nake nufi? Council, wannan kuma cancel. To ita wannan cancel take yi. Council da council ko? Mai ba da shawara da kuma mai goge. A to wancan cancel take ita. To saboda haka kaga akwai hatsari. To da haka ku wannan abin da kai Kuma matsala wataƙila ba kuma da 'ya'ya, tana da 'ya'ya da yawa ba za ku dinga tafiya kasuwa ba, sai ka bar mata aikin gida, kai ka je kasuwa ka kawo. Wataƙila farko farko ne.